أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ومن اتبعه إلى يوم الدين. السلام عليكم يا إخوة الإسلام وإخوة الإيمان. Am jama'a, yau muna ɗauke muku da bayani a game da fassarar mafarkin gurabun gida, kaman kufai kenan. Amma jama'a, kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku share, ku like, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin in mun sa sabon bidiyo ku samu bayani. Mafarkin gurabun gida yakan yi nuni a keɓance akan mutumin da yake, idan mai mafarkin cewa mutum ne mai arziki, mutum ne kamili, to yakan yi nuni akan alkhairi ne da samun arziki da tabbatan wani matsayi mai girma akan aikinsa. Sannan shashin wasu malaman sun ce mafarkin gurabun gida dalili ne akan mutum zai tabbata akan wani kewayo sabo fiye da da yanda yake ciki, wani yanayi zai samu wani yanayi sabo fiye da halin da yake ciki da. Sannan ba'alin masu fassarar mafarki kuma, kamar Sheikh Ibn Sirin, ya ce mafarkin gida yakan yi nuni a alamomin gida yakan yi nuni akan tuna wasu abubuwa, sannan yakan yi nuni akan wa'azi. Sannan malamai sun ce kai mafarkin ka sabunta gida, wannan yana nuni akan umarni da kyakkyawan abu da hani da abin ƙi. Sannan yakan yi nuni har ila yau akan wa'azi da kuma tuna wasu abubuwa. Sannan da yawa mafarkin kufai ko alamomin gida yakan yi nuni akan shekaru ko kuma wasu kwanaki ga mutumin da ya kasance ɗan wannan gari, ya yi hijira daga wannan garin ne. Idan ya mafarki ya ga kufaifayin garin. Sannan wasu malaman kuma suka ce mafarkin gurabun gida yakan yi nuni akan asara a fatauci da rasa abin da ake so a samu. Amma wasu malaman suka ce idan mutum yi mafarki cewa gashi yana ziyartar tsofaffin gurare, to wannan yana nuni akan da sannu zai haɗu da wasu labararruka tsofaffi. A nan za mu taƙaita muku wannan bayani. Idan kuna da ƙarin bayani, sai ku bibiye mu a YouTube channel ɗinmu Ya Musawa TV Gwada. Za mu kasance masu sauraron ku insha Allah.